Kuma duk abin da zani ni ina da hujja da dalili.
Ga labaran namu na yau, labarai muna da su guda uku wanda za mu kawo muku su rahotanni daban-daban, inda a na farko ga labaran yadda za ku ji inda ake tuhumar wasu ofisoshi da suke cin tarar mutane idan suka shigo da kaya, inda ake ta yamaɗiɗi ake cewa wannan abu bai kamata a dinga yin sa a ƙasar Nijar ba.
Sai dai kawai in baka gamsu da hujjata da dalili na ba, wannan kuma ba zai zama dole ce sai ka gamsu ba. Shekaran jiya ko kuma sati 2 da ya wuce, wani ɗan uwa daga Tawa, ɗan goyon bayan CNSP ne, ɗan uwa ne aboki, ya ce mini ya je Najeriya ya sayo kaya. Sun taho da shi da abokin shi, su biyu suka je suka sayo kaya. Shi ya sayo kaya na wajen jika 500, an mai diduwa na man jika 250.
Sai kuma
Nawa zai ci?
Mayaƙa.
rahoton mu na biyu inda za ku ji yadda ake ta taɓarza a shirya Mali da kuma Algeria.
Haka ne, waɗannan ƙasashen uku suna da kayan yaƙi kuma suna da zuciyar yaƙi. Amma abun da muke fata shine a gyara wagga matsala ta diplomasiya, ba sai ta kai mu da matsala ba.
Sai kuma labaran namu na uku inda AA Abdulkadir ya fito ya yi wasu maganganu akan gwamnati, sannan aka ba da sanarwa akan cewa ga National Assembly nan yanzu an buɗe, ana neman jama'a su zo su wakilci mutanensu.
Masha Allah, albishirinku mutanen jamhuriyar Nijar. Kyakkyawan yunkuri bisa kyakkyawan tsari. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta shirya tsaf domin buɗe.
Ku zauna za ku saurari labaran namu ɗaya bayan ɗaya.
Kuma duk abin da zani ni ina da hujja da dalili. Sai dai kawai in baka gamsu da hujjata da dalili na ba, wannan kuma ba zai zama dole in ce sai ka gamsu ba. Shekaran jiya ko kuma sati 2 da ya wuce, wani dan uwa daga Tawa, dan goyon bayan CNSP ne, dan uwa ne aboki, ya ce mun ya je Najeriya ya sayo kaya. Sun taho da shi da abokin shi, su biyu suka je suka sayo kaya. Shi ya sayo kaya na wajen jika 500, an mai diduwa na man jika 250. Nawa zai ci kenan? Riban nawa zai samu? To ba shi ne matsala ba, ya ce ya ga ɗan uwan shi, abokin shi wanda suka taho da ya sau kayan jika 250, an mai diduwa na man jika 100. Wani irin rashin imani ne wannan? Wani irin rashin tausayi ne wannan? Nawa za a ci kenan? Kayan jika 250 amma tax diduwa na man jika 100, kamar za ka shigo da ƙwaya ko za ka shigo da hoda.
A labarai ne daga jamhuriyar Nijar inda muke taɓo kowane sashe na jamhuriyar Nijar, muna jin ra'ayin mutane da kuma sauransu, inda muka hango ɗan ƙasa yana baje kolinsa kamar yadda ya saba, yana sukar CNSP ga irin abubuwan da ake yi a kan hanya, yadda ake yin taxing ɗin jama'a, inda ya ba da misalai irin abubuwan da suke faruwa a Nijar, yake nunawa wannan ba daidai ba ne, tunda talaka aka ce yana yi wa aiki, to ya kamata talaka ya samu sauƙi a ƙasar Nijar. Ya fito ya ce shi ba ruwansa ba ne wai don wai a zo a kama shi ko kuma a yi masa wani abu, amma don Allah abin da yake roƙo a gwamnatin CNSP a sassauta wa al'umma, a sassauta wa al'umma. Mutane suna yi masa complain da irin abubuwan da suke faruwa, suna zuwa suna gaya masa a DM ɗinsa, inda yake nunawa cewa shi ba zai tsaya ya riƙe hannunsa ya gani irin ana yin abubuwa kuma a ce babu wanda yake yin magana ba, saboda a yanzu wasu mutanen tsoro suke yi don a zo a kama su. Yayi ƙarin bayani cewa shi ɗan CNSP ne, ya kuma nuna ita dama gwamnati ba sai ta yi abu 100% ba, amma ko da ta yi shi 50% za a yaba mata. So ya kamata ya ba da shawara wannan gwamnati ta CNSP ta duba irin abubuwan da ake yi a kan hanya, inda yake ƙarin haske akan cewa mai yiwuwa ma Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, bai san da wannan abubuwan da ake yi ba, a inda yake haskawa yake cewa don Allah a je a yi bincike a kan haka. AMD TV ce take kawo muku wannan labari da ɗumi-ɗumi ga akwatin talabijin ku. Ku yi mana like, ku yi mana share saboda 'yan uwanku da ba su ji ba su samu wannan labari.
Mayaƙa. Haka ne, waɗannan ƙasashen uku suna da kayan yaƙi kuma suna da zuciyar yaƙi. Amma abun da muke fata shine a gyara wagga matsala ta diplomasiya, ba sai ta kai mu da matsala ba da makwabtanmu. Allah ya sa mu dace, Allah ƙara ma ƙasashenmu kwanciyar hankali.
A har yanzu dai ana tattaunawa akan ya za a shawo kan rigimar nan ta Mali da Algeria, tunda dai yanzu rigimar ta ɗau ɗumi kuma Nijar tana cikin ƙungiyar AES, kuma gashi sun samu matsala da Mali da kuma Algeria, inda ake ta tattaunawa ya za a yi a shawo kai, tunda akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin Nijar ɗin da Algeria, inda ake ta tafka muhawara yadda za a yi a ga an yi sulhu tsakanin Mali ɗin da Algeria, tun bayan inda Algeria ta kakkaɓo jirgin nan mara matuƙi na Mali. A wannan abu dai yana da matuƙar wahala, kuma dole sai an zauna an tattauna a kai, saboda cinikayyar da take cikin tsakanin Nijar da kuma Algeria. Yaya abin yake ne? Ƙaƙa sara ƙaƙa abin fa gashi yana ta ɗaukar ɗumi kamar yadda muke gani, ana ta tattaunawa, ana ta shige da fice. Nijar ɗin tana ƙoƙarin ta ga yadda za ta kawo sulhu tsakanin Mali da kuma Algeria, tunda dai ita dole ne yanzu ya zame mata wajibi ta shiga ta yi wannan sulhu. In ba ita ba, ba wacce za ta yi wannan sulhu a tsakani. Amma ya kuke ganin wannan rigima za ta kasance? Me shawarar ku? Ku rubuta mana a comment section mu ji ra'ayoyinku akan wannan rigima da ta kunno kai, ana kuma neman a yayyafa mata ruwa. Menene shawarar ku? Ku ba mu shi a comment section. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya daidaita tsakaninmu, domin menene komai ci gaba ake nema ba kuma ci baya ba. Wannan labari dai muna kawo muku shine da ɗumi-ɗumi daga AMD TV Hausa. Ku yi subscribe, ku latsa ƙararrawa, sannan kuma ku yi like. Mun gode.
Masha Allah, albishirinku mutanen jamhuriyar Nijar. Kyakkyawan yunkuri bisa kyakkyawan tsari, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta shirya tsaf domin buɗe majalisar dokoki.
Masha Allah, masha Allah, abu yayi daidai, abu yayi daidai. Wakilci a jamhuriyar Nijar yanzu National Assembly a buɗe take ga duk wanda zai ba da gudunmuwa, kuma an ba da sanarwa cewa duk wanda zai shigo wannan tafiya ya wakilci jama'arsa, to ya tabbatar zai yi aiki ne tsakaninsa da Allah, ba wai ya yi wa aljihunsa ba, saboda halayyar ɗan adam aka sani, wasu zaka ga a fuska za su nuna ma kamar za su yi aiki, nan kuwa aljihunsu za su yi. So ana jan kunne wa jama'a ne akan cewa duk wanda ya san zai iya ne zai fito, ba wai in ka san aljihunka za ka yi wa ba, ba ka jin kishin talaka. To wannan da kai ake, ana jan kunne ne ga mutane su fito su wakilci jama'a, musamman ma waɗanda suka yi gwagwarmaya. Amma wasu a jamhuriyar Nijar ɗin suna ta maganganu akan yadda za a yi a shawo kan abin, inda muka gano wasu yanzu mutane ana ta wallafa su a shafin TikTok da sauran kafafen yaɗa labarai akan su fito su ma su nuna za su iya yin wannan tafiya da za a yi a yanzu. National Assembly a buɗe take ga kowaye, duk wanda ya san ya cancanta to ya aza sunan shi, za a yi wannan tafiya da shi. Wannan jan kunne ne da aka kawo yanzu yanzu, don haka so a bi doka ya kamata saboda Nijar ta ci gaba. Amma menene ra'ayinka mai saurare akan wannan labari, akan wannan National Assembly ɗin da aka buɗe, inda muka ga 'yan gwagwarmaya suna ta ɓaɓatu, suna ta zance akan wannan abin da aka so a haɗafa? Menene ra'ayinka akan irin wa'annan? Saboda mun gano mutane irin su AA Abdulkadir, su ma Peace Ambassador, sun kawo ra'ayinsu akan to shikenan, tunda jama'a sun ce su fito, to su ma sun fito.
Akwai dai mutane da dama da wannan bidiyon ba zai bar mu mu faɗo sunansu ba, amma a bidiyo na gaba za mu lissafo muku su dalla-dalla ku san su, saboda ku san wakilanku da za ku zaɓa, kuma ku tsaya ku duba a zaɓi cancanta, ba wai a'a ba cancanta ba. AMD TV Hausa ta ku ce.